Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda ne ta bugowa Zara waya take cewa a zaɓo wa Iman dogayen riguna na fitar biki, saboda lokaci ya ƙure ba za a tsaya a ɗinka kaya ba. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Lambar wata ƙawar Anti Kaltum ta lalubo. Bayan ta ɗaga suka gaisa, ta ce, "Anti, muna da amarya ne kuma gobe za mu wuce Yola. So muna son wasu set ɗin wedding gowns ne daga gare ki. Allah ya sa za a samu." Ta ce, "I, za a samu zuwa dai gobe ƙarfe 7. Kamar guda nawa, kala da kuma size?" Zara ta ce, "Kamar biyar. Yanzu haka ina hanyar gidansa amaryar ne, za mu zo wurinki sai a ɗauki measurement ɗinta." Ta ce, "Okay, sai kun zo." Ta ce, "Okay, shikenan, sai kun zo. Sai ki tambayi event ɗin saboda mu san yanayin kalar gown ɗin da za a yi." Zara ta ce, "To shikenan." Ne ta buga waya ta ce, "To me za a gabatar ne?" Nina ta ce, "Za a fara da shirin walima gobe da yamma, in kun zo sai dare a yi dinawa, shegari da safe sai a yi sukuwa. Bayan nan sai su tare a fat ɗin shi na nan, in ya so daga baya ya tsara yadda za su koma." Sallama suka yi, ta kirawo ta ta faɗa mata. Ta ce, "To shikenan, sai kun zo." Suna kashe wayar Zara na fakin a ƙofar gidan su Iman. Da sallama ta shiga, ta samu ma bata nan sai Umma. Suka gaisa, bata tambayi Iman ba, kawai ta shige ɗakin mama. Nan ta same ta kwance akan gado ta takure. Tana tunanin wai gobe ɗaurin aurenta, amma ba kowa a gidan nasu, kamar gidan mutuwa. Tun ɗazu mama ta fice ta gaya musu ango ya turo a faɗa baba cewar gobe da asuba kan a ɗaura aure a haɗa 'yan uwan amarya waɗanda za su je. An ɗauki nauyin kuɗin mota da kuɗin abinci. Duk wanda zai je kawai ya shirya. Duk da baba ya yi mamaki da aka ce hakan, kuma har Adamawa, bayan uban ya ce ba su da kuɗi, talakawa ne. Amma sai ya share duk abin da za a yi, babu ruwan shi, shi dai kawai a yi auren. "Iman, lafiya kike?" Iman ta ce, "Wallahi Zara, kaina ke bala'in ciwo, na rasa inda zan sa kaina. Zara, zan yi aure ban san mijin da ƴan uwan shi ba. Ƴan uwana ba wanda ya damu sai ma matsuwa da suka yi a yi aure a tafi da ni su huta. Zara, angon fa cewa baba yayi baya buƙatar ko tsinke, kawai shi dai a kai mishi ni. Amma kuma ko a jikinsa bai damu ba, sai ma daɗi ya dinga ji yana ambaton kuɗin shi ya huta. Zara, abin da za a ci in an zo bikin ma ba a siya ba, kuma babu wanda aka gayyata. Kalli fa yanda gidan yake dan Allah. A haka za a yi aure na kenan?" Iman tana faɗa mata hakan ne tana kuka mai ban tausayi. Rungume ta Zara ta yi tana shafa bayanta ta ce, "It's okay bestie, ya isa haka. Ki yi shiru, komai mai wucewa ne. Kuma ina yi miki albishir da ki yi farin ciki, mijinki irin mijin da kan a same shi ne sai an taki sa'a. Zan iya cewa duk cikin yan uwanki ba wacce ta auri irin mijin da zaki aura. Ki daina damun kanki, ina tare da ki, haka kuma na san mijin da zaki aura ba zai taɓa bari ki zub da hawaye ba." Da sauri Iman ta ɗago ta ce, "Kin san shi ne, Zara?" Zara ta gyaɗa kai, "Waye shi? Please gaya min dan Allah." Zara ta ce, "Abdulrahim Ahmad Malabo." Wani irin hantsulowa Iman ta yi, idanta kamar za su faɗo, ta ce, "Fatima, dan Allah ki gaya min, da gaske kike yi?" Zara ta murmushi ta ce, "Wallahi da gaske nake, yayan na zaki aura. So damuwa ta ƙare, yanzu kin san mijinki ba wani mai mummunan hali ba ne. Sannan please ki bar shi a ranki, kar ki gaya kowa. Kar ki nuna kin san mijin dan ban yarda da yan uwanki ba. Sorry, kin ji? Kar ki ji na ce ban yarda da yan uwanki ba. Ki yi haƙuri kawai. Kin san ni bana ɓoye abu a cikin zuciyata, yasa na faɗa miki." Iman dai har yanzu shock ɗin bai sake ta ba. Zara ce ta lalubo mata hijab ta sanya mata saman doguwar rigar material ɗin jikinta. Ta janyo hannunta ta ce wa Umma, "Mun fita." Umma dai bata amsa ba sai ido da ta bi su da shi. A mota ta sanya ta, ita dai shiga ta, tana shiga kuwa sai da ta san motar waye dan kamshin shi ba boyayye ba ne sam. Ita Allah yana gani bata san me za ta yi ba, bakin ciki ko farin ciki. Ga ta nan dai kamar mutum mutumi. Zuciyarta san bata tunanin komai ya suka isa.
Buɗe baki kawai ce tana kallon wurin da irin designers ɗin da suke wurin, kamar ba mutum ne ya ɗinka su ba. Sun samu Anti Kaltum ma ta riga su isa. Iman na ganin ta gane 'yar wasu Zara ce, sai dai bata san ko Rahama bace ko Kaltum ɗin. Sai ta ji Zara tana cewa, "Ina yini, Anti Kaltum?" Kanta na ƙasa ita ma ta gaida ta. Murmushi antin ta yi sannan ta ce, "Masha Allah, amaryarmu ta haɗu." Zara ta ce, "Ai kuwa fari kawai Anti Hamna za ta nuna mata." Wayar Zara ce ta fara kara, ta ɗauko ta kalli fuska, ta kalli Anti Kaltum ta ce, "Ango fa ake kira." Kafin ta ɗaga tare da sallama ta ce, "Ina yini, Hamma?" Ya ce, "Kina ina ne?" Ta mashi bayani inda take da abin da suke yi, sai ta ji ya ce, "Ni ma abin da yasa na kira ki kenan. Bawa me wajen." Zara ba ta wayar ta yi. Ya ce, "Yauwa, please ki haɗa mata da sauran kayan da za ta riƙa sa a gida. Ba iya gowns ɗin kawai ba. Sannan ba na son duk abin da ya danganci zani. Irin da yi siket da sauran dogayen riguna. Sannan ba na son atamfofi masu sauƙin kuɗi." Cikin ladabi ta amsa mishi, ya ƙara da cewa, "Ki turo min kuɗin ta wannan lambar." Ta kuma amsawa kafin ta ringa godiya ta tsinkewa suka tsinke wayar. Da yake a handsfree yake, su Zara sun ji komai. Kallon juna suka yi da Anti Kaltum suka sake shewa. Zara ta ce, "An bana son duk abin da ya danganci zani. Sauran da kamar irin su suke da dogayen riguna." Ta yi magana da yanayin yadda yake magana suka sake kwashewa da dariya. Yayin da Iman ta ji kamar ta nutse a cikin ƙasa saboda kunya. Nan fa suka zaɓi kalolin kaya masu kyau, da abin da suka san za su buƙata ba su manta ba, suka yi lista haɗa kuɗin gabaki ɗaya ta tura wa Abdul. Bayan minti 5 ba Alhaji ya shigo mata, ta kira shi ta yi godiya. Ta tabbatar kuma ba za ta ba shi kunya ba, insha Allah dukkan kayan da za a haɗa wa Iman sai ya so su. Anti Kaltum ce ta ce, "To Zara, kuɗin da ne ta turo ɗin nan, ba kya tunanin mu saya mata irin su ɗan kunnaye, takalma da fos? Tunda kin ga dai Anti Ramu sai jibi za ta dawo, ba sai an jira na cikin lefe ba." Zara ta ce, "Haka ne anti, akwai wani shago a nan kusa wanda suke siyar da ɗan kunnaye masu kyau da tsada. Duk da ba gold ba ne amma suna da kyau." Miƙewa suka yi, Iman dai bata iya ko daga kai ba. Haka ta raka su har shagon. A kafa suka taka suka shiga shagon. Zara da Anti Kaltum sai hirar bikin suke yi, suna jin haushin yadda ya zuwa ƙurarren lokaci. Zara ta ce, "Dan ma fatar Bestie fresh ce, ba ta da wani tabo ko ƙuraje. Ai da an samu matsala. Amarya ba gyaran jiki." Anti Kaltum ta ce, "Ai kuwa, kuma na tabbatar sai ne ta sa an yi mata na kwanaki 2 da za ta yi a ɓangaren ta, kuma za ta yi kyau." Juyawa ce ta kalli Iman ta ce, "Kin ga bestin auta kuma matar yaya, ki daina jin kunya ta, please ki saki jiki mai hira." Murmushi kawai Iman ta yi, Zara ta ce, "Rakan ta sake da ke sai an daɗe, idan dai ma dai kina da surutu ne. Ni ma kin san tsabar surutu na, shi yasa ta saki jiki da ni." Anti Kaltum ta ce, "Kenan ni ma surutu zan dinga mata har ta sake, dan bana son wannan kunyar. Kuma sannan ya Abdul baya son wannan kunya, ya fi son rayuwar Turawa, ina gaya miki." Wata irin kunya ce ta ƙara rufe Iman. Da wannan hirar suka shiga shagon suka zaɓi dan kunnaye da sarƙoƙi masu da abun hannu masu shegen kyau. Ita dai Iman kuɗin abubuwan kawai take ji tana mamaki, musamman kayayyakin. Wai ita ce da sa atamfa ta fiye da 40,000. Lalle duniya kenan. Baba da bai taɓa saya mata atamfar 5,000 ba saboda wai asarar kuɗin shi zai yi. To yau gashi mijin da za ta aura ya kashe mata kusan miliyan a lokaci ɗaya, kuma kayan da ba su fi kala 15 ba. Tana nan tana aikin tunanin rayuwarta yanda ya zama kamar wani ƙwallo har suka ƙarasa wurin takalma. Nan ma su Zara suka zaɓi kalolin takalma irin na dogayen rigunarta da kuma flat-flat da dogayen takalma. Anti Kaltun ta ce, "Wai Zara, lalle da wanke kai fa da kuma kitso fa, sai yaushe za a yi?" Zara ta ce, "Kin san ne nace ta shirya komai, wataƙila in mun isa za a yi mata komai a can." Anti Kaltun ta ce, "Ni dai gara a fito da amaryar ta yi kyau sosai yadda kowa ya gani babu raini." Anti Kaltun ce ta ce, "Ke ni fa duk abin nan da nake ban yi booking ɗin flight ba. Bari na yi ta wayata kawai saboda ba sai na sa baban Fadil ya yi min ba."
Haka ta gama, suka gama komai suka fito, ta shige motar ta, sai Iman suka shige motar Malaba suka wuce. Da mamaki Iman ke bin gidansu ganin yadda ya cika tab da 'yan biki, ko kuma ta ce 'yan gulma. Daga yamma zuwa yanzu ne gidan ya cika haka, har fa da 'yan Wudil duk sun zazzo. Ana ganin ta aka fara shewa, ga amarya, ga amarya. Ko murmushi ta kasa yi, haka ta bi su ta dinga gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Wasu na amsa tsakani da Allah, wasu kuma suna yi mata kallon banza tare da yaɓa mata bakar magana. Zara dai sama sama ta gaida su, suna ta kallon ta. ‘Yan mata dangin su sai hararta suke yi kamar ta ci musu wani abu. Ita ma Zara hararsu take yi. Sun je kusa da wasu ne ta ji ɗaya tana cewa wataƙila wani mai ruwan ne ɗan cirani Baba Hafizu ya haɗa ta da shi. Ɗayar ta ce ke mai ruwa ma aikin kai da nisa, kila dai mai kwasan masai ne. Sai kwashe da dariya, ɗayar ta ce ke Salma, ba ki da kyau ko da kin yi wanka. Ɗayar ta ce ai gaskiya na faɗa, in ba haka bawa zai kwashi irinta. Har Zara ta taka gabansu da niyyar gaya musu magana, Iman ta saurin riƙe mata hannu ta ja ta suka yi gaba. Haushi sai da ya kawo Zara iya wuya saboda irin maganganun ɓatancin da ake yi wa Iman. Daga ƙarshe ma sallama ta mata, ta ce za ta dawo gobe da sassafe ana idar da sallah asuba. Da haka suka yi sallama, Iman na mata godiya. Ta yi saurin cewa babu godiya tsakaninmu, ba na so. Daga mata hannu ta ce sai an jima. Har ta kai bakin ƙofa ta ce bestie. Iman ta dago ta ce wallahi kina da haƙuri. Ina ga kan a gama bikin nan sai na gurje bakin wata. Ta juya ta fice. Murmushi Iman ta tana girgiza kai. Sai da ta kai hakarkarinta gado sannan ta fara tunanin Abdul. Wallahi mamakin da take yi ba zai iya faɗuwa ba. Na irin ikon Allah ne wannan? Anya bata kai kanta da nisa ba. Ina ita ina Abdul, ga mata kyawawa masu kilas a duniya. Gaskiya tana buƙatar ƙarin bayani ta ya aka yi abin ya kasance a haka. Kanta gabaki ɗaya ya ɗaure, ba irin tunanin da bata yi ba. Ta tuno ko kallo mai kyau baya yi mata. Tana ga ko kamanninta bai sani ba. Wataƙila baba ne ya je dinga roƙon shi ya aure ta. Kai ba zai yiwu ba. Wataƙila kuma Zara ce ta roƙe shi domin irin yadda take tausaya mata. Da sauri ta miƙe zaune ta ɗauko wayarta domin ta kira Zara ta ji in har haka ne ba za ta iya auren shi ba. Kenan alfarma ƙanwar shi ta nema, in haka ne an shiga haƙƙin shi. Ta ɗaura wa Zara damuwar da ba ta ba. In ta tuna daidai kuma a labarin da Zara ta bata, Ummu na matuƙar son Hamna, ba ta son abin da zai bata mata rai. Kenan Ummu ba ta son auren su. Kenan Abdul zai aure ta ba da yardar mahaifiyar shi ba. Ba za ta samu soyayyar uwar miji ba, ba za ta samu soyayyar miji ba. Abin ya mata yawa kenan. Haka rayuwarta za ta kare, duk auren da za ta yi ba ta jin daɗin sa. Kuka ta fashe da shi tana kifa wayarta akan katifar. Cikin sanyi take kuka yanda ba wanda zai iya jin ta. Sosai ta kuka kamar ranta zai fita, sannan ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta yi alwala ta zo ta fara nafila. Tana roƙon Allah alkhairin auren. In ba alkhairi ba ne Allah ya wargaza maganar tun kafin a kai ga ɗaura auren. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.